الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين وإله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأراضين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بايحك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah ta'ala ci gaban darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci na Juma'a, Masjid al-Ansar, darasi na iyaye da 'yan uwa mata. A yau za mu tashi aya ta 19 a cikin Suratul Mulk. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya mana muwafaka, Allah ya sa mu dace da abin da yake daidai, Allah ya ba mu ikhlasi a cikin maganganu da ayyuka da dukkanin mu'amala. Muna yammaci na 22 a cikin wannan wata mai albarka, wata Ramadan na shekara ta 1447 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. Ya yi daidai da 11 ga watan Maris na shekara ta 2026 miladiya. Mun tsaya inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba mu labarin cewa al'ummomi gabanin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sun ƙaryata manzannin da Allah ya aiko musu. Kenan su ma waɗannan al'umma nashi kafirai sun ƙaryata shi. Allah yake cewa su dubi irin abin da ya samu waɗancan kafiran farko, kowanne daga cikinsu wanda ya ƙaryata su bincika irin abin da Allah ta'ala ya aiko musu na azaba, su ma ba su gagari Allah ba. Shi ne a yau za mu tashi inda Allah ta'ala yake bayyana mana, yake kiran mu zuwa mu kalli wato rububiyya tashi, mu kalli irin girman mulki na Allah da kudura ta Allah a cikin sammai da kuma ƙasa, da kuma rahama irin ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ta yadda ya hore ma kowane abu hanyoyi na rayuwa, tsuntsaye, dabbobi, kwari ne da sauran halittu. Ba a magana ɗan adam, domin shi shine wanda ya fi kowa mora daga cikin nemomin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa shine Allah ke cewa awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin. Wannan ka shirya? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير.
Allah yana kiran kafirai ko kuma yana kiran mutane gaba ɗaya su kalli ƙudurar shi a cikin halittar tsuntsaye da kuma irin yadda suke tashi cikin sarari suna buga fuka-fukinsu su rihe su buɗa ba tare da matsala ba, su je su biya bukatunsu su dawo. Babu shakka wannan yana nuni akan mulki na Allah, wahadaniya, ƙudura, Hikima ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce awalam yaro ila tsairi fawqahum, ba za su duba su kalli tsuntsaye ba wanda suke saman su suna yawo suna kai kawo, safatin wa yaqbudun, wanda suke buɗe fuka-fuki kuma suna rihewa. Shine sufa ta tashin tsuntsaye kenan, su buɗe su rihe, su buɗe su rihe, suna bugawa. Da wannan ne suke tashi su yi sama, da shi ne suke gudu, da shi suke tsayawa, da shi suke kwana, da shi suke yin kome. Fawqahum safatin wa yaqbidna, suna saman ku, suna tashi, suna buɗe fuka-fuki, suna rihewa, ma'ana suna sarrafa fuka-fukinsu yadda suke so. Allah ta'ala ke cewa ma yumsikuhunna illa Rahman, ba kowa ke riƙe da su ba sai Allah mai rahama. Ka duba dai ba wani nauyi gare su ba, amma sai ga ana iska, tsuntsu yana tashi ya yi kwana a cikin iskan, in ya so ya yi ƙasa, in ya so ya yi sama, in ya so ya sauko gaba ɗaya. Wani lokaci ga iskan kamar zai kada shi, amma ba zai faɗo ba sai an Allah ya so, duk rashin nauyin shi kuma. Allah ya ce ma yumsikuhunna illa Rahman, ba kowa ke riƙe su ba a sarari, suna kai kawo, suna biyan bukatu, su je neman abinci, su zo su ɗauko yayi su yi gida, da ruwa da iska da rana da sanyi, duka ba bai musu wani abu. Wanda ya riƙe su ya rayar da su yake gudanar da al'amuransu shine Allah mai rahama shi kadai. Ma yumsikuhunna illa Rahman innahu bi kulli shay'in basir. Lalle shi mai gani ne, mai ganin komai da komai ne. To kamar yadda Allah ta'ala ya halicci tsuntsu, ya ba shi dama ta tashi ya kai ya kawo, ya kuma biya mishi bukatun shi, abincin shi da abin shan shi da wurin kwance shi, duk da raunin tsuntsu. To kai ma dan adam, Allah ta'ala shi ne muka alƙawarin wannan, shi ke ciyar da kai, shi ke shayar da kai, shi ya baka wurin zama, shi ya baka ƙasa kai kai kawo. Duk abin da ka shiga na matsatsi, Allah tabaraka ta'ala shi ne yake hidda ka. In ka samu wata ni'ima, Allah ta'ala shi ne ya baka shi kadai. Kamar yadda tsuntsu ya dogara ga Allah, babu wanda ke kula da shi sai Allah, ba wanda idan ya tashi sama yake tsaron shi sai Allah ta'ala. To haka nan kai ma lokacin da ka fita ko lokacin da ka shiga, Allah ta'ala shi ke tsare da kai. Tashinka, tahiyarka, dawowarka, duka Allah ne ke tsare da kai. Kuma Allah yana ganin kowa, yana ganin komi. Saboda haka in buƙata ta kama a kira Allah shi kadai, yana jin kowa, yana ganin kowa. In za a roƙo, a roƙi Allah shi kadai, yana jin kowa, yana ganin kowa. In za a nemi tsari, a nema a wajen Allah shi kadai, yana jin kowa, yana ganin kowa. Innahu bi kulli shay'in basir. Wanda ya samu wannan to ya samu aqida, kuma ya samu hutu, ba zai samu matsala ba da rikicewa ta al'amura da faɗuwa gaba da fargaba kullum cikin tashin hankali. Duk wanda ya dogara ga Allah, hakikanin dogaro ga Allah, zai samu kwanciyar hankali. Domin dogaro ga Allah imani ne, shi kuma imani shine abin da ke sa bawa ya samu nutsuwa cikin al'amuran shi, ba zai samu tashin hankali ba a cikin rayuwar shi. Kamar yadda Allah ta'ala ya bayyana mana haka, ce alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wanda suka yi imani kuma ba su gaure imaninsu ba da shirka, waɗannan su suke da wato al'amnu, shine zaman lahiya, kwanciyar hankali, wa hum muhtadun, kuma su ne shiryayyu. Amma duk wanda bai imani ba to yana cikin damuwa, yana cikin kunci, yana cikin barazana, yana cikin tashin hankali. Wanda kuma ya gaure imanin shi da wani abu na shirka ko kafirci, shi ma yana cikin tashin hankali, yana cikin damuwa, ba shi ba kwanciyar hankali. Wanda kadai zai samu kwanciyar hankali da aminci shine wanda ya imani, ya inganta imanin shi. Saboda haka a cikin wannan aya akwai darasi mai yawa.
Na farko dai yana karantar da mu dogaro ga Allah, mai da al'amura wajen Allah, kallon wasu halittu daga cikin halittun Allah, domin hakan ya zama ishara, wato fadakarwa, tunatarwa ga shi mutum wanda shi ne Allah ta'ala ya halicce shi, ya hihita shi akan komai, ya sauko mashi da shari'a, ya ba shi umarni, ya ba shi hani, kuma wato ya yi umarnin shi cewa ya kiyaye. Kallon wannan zai sa shi ya kiyaye, ya san cewa Allah ta'ala mai iko ne akan shi. Sannan aya tana karanta da mu tausayi na Allah, ta yadda Allah ya shirya da kowa akan maslahar shi, neman abincinka, wurin kwancinka, wurin kawa, wurin kawowa, Allah ta'ala shi ya shirya da kowa. Saboda haka Allah ta'ala mai rahama ne, a bauta mishi. Wannan aya ta zo kwatankwacin wannan a cikin suratul Nahl. Allah ta'ala yake cewa awalam yarau ila tayri musakhkharatin fi jawi sama ma yumsikuhunna illa Allah inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Allah ya ce su ba za su dubi tsuntsaye ba a saman su, suna tashi suna kai kawo a saman su, musakhkharatin, Allah ta'ala ya hore musu sarari suna yawo hanyoyi, fi jawi sama, a cikin sarari na sama suke yawo, kamar yadda muke yawo a ƙasa aka suke yawo a sarari. Allah ya ce ma yumsikuhunna illa Allah, ba kowa ke riƙe da su ba, ba sa fadowa su tashi su sauko, su tashi su sauko, ba sa fadowa, illa Allah, sai Allah kare shi ke riƙe da su. Inna fi zalika laayatin, lalle a cikin haka akwai ayoyi, ma'ana akwai abin izina, akwai abin lura, akwai wa'azi, liqaumin yu'minun, amma ga mutane masu imani. Ba kowa ke kallon halittun Allah ba ya ɗauki wani darasi ciki sai mai imani. Haka ba kowa yake ɗaukar wa'azi ba a cikin rayuwa sai mai imani. Allah ta'ala ka samu daga cikin masu imani. Sai Allah ta'ala yake cewa
أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور.
na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ce amman hadha alladhi huwa jundun lakum, yana tambayar kafirai, wane ne kuke da shi wanda zai zama muku runduna, wata runduna gare ku wanda ba Allah ba, wanda zai taimake ku, ya tsare ku, ya kare ku daga azaba Allah idan ba ku yi imani ba. Allah ta'ala ya ce inil kafiruna illa fi gurur, kafirai ba sa cikin komai sai rudu, kame kame, bige bige. Ma'ana abin da suke na rayuwa da abin da suke da'awa na ibada duka bige-bige ne kawai, rudu ne, babu wani dalili a kan shi. Rayuwarsu rudu ne da zalunci da ƙariraki. Haka kuma addininsu shirka ne da ɓata lokaci a cikin abin da ba zai amfane su. To idan sun mutu suna wannan, Allah ya ce wa suke da shi wanda zai tsaya musu ya kare su, ya tsare su daga azaba Allah? Amman hadha alladhi huwa jundul lakum, wane ne wanda kuke da shi na daga rinduna wanda zai kare ku, ya tsare ku, yansurukum, zai tsare ku, ya cece ku, min duni Rahman, wanda ba Allah mai rahama ba. Idan kika saba ma Allah, idan ka saba ma Allah, wa kake da shi wanda zai tsare ka daga azaba Allah wanda ba Allah din ba? Akwai wani wanda ya sai ce ta kowace hanya zai kare ka, zai tsare ka, ko in kin shiga azaba Allah zai hidda ki? Bayan Allah babu shi. Shi kuma Allah sai an bauta mishi, an bauta ma Allah, an mutu da imani, an yi aiki gwargwado. Idan akwai wasu kusakuri, Allah da rahama shi sai ya gafarta ya yafe. Amma matuƙar mutum ya mutu babu imani, ya mutu kafiri ko mushriki, ko kuma ya yi imanin a baki amma babu aiki ko da ya je lahira, bai da wata runduna wadda za ta kare shi ta hana shi daga azaba Allah. Domin runduna da ke lahira ta Allah ce. Mala'iku bayan Allah ne, umarnin Allah suke bi. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba sa saba ma Allah a cikin abin da yake umarni, suna aikata duk abin da ya sa su.
Babu wani abin da kuma zai gagare su. Ba sa sauraron kowa, ba sa kallon kowa, abin da kawai suke sauraro shine umarnin Allah, shine kawai suke sauraro. In ya ce ku yi, magana ta kare, sai kuma in ya ce ku bari. To wanda ya saki Allah ya bauta ma wani Allah, ya saki Allah ya dogara ga wani Allah, ya saki Allah yake tsoron wani Allah irin tsoron da ake ma Allah shi kadai, ko wajen kira maimakon a kira Allah sai a kira wani Allah, duka wannan daga cikin nau'i nau'i na shirka ne. To wa kake da shi wanda ba Allah ba, wanda in ka kira shi nan duniya, can lahira za ka kira shi ya kare ka? Kuma a nan duniya ɗin ma ko ka kira shi bai ma san kana kiran ba. In gunki ne aka sassaka na laka, na dutse ko na ice, ko aka cura na laka, ko aka zana hoto, bai ma san kana kira ba. Haka in mutum ne wanda ya mutu babu shi, bai san kana kira ba. Haka in ma yana nan a raye amma bai wajenka, kana wani waje yana wani waje, bai san kana yi ba. Sannan ko ya san kana yi, ga shiga ka, zai taimaka maka ne cikin abin da yake iya taimaka maka da shi. Abin da Allah ke yi shi kadai ba wanda ya sai. Shi yasa Allah yake cewa in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Wannan da kuke kira, kuke bauta, kuke ba su wato matsayi na Allah, wanda su ba komai ne ba, su ma bayan Allah ne. In kun kira su ba za su ji ku ba. Mahi yawa gumaka ne, ba su da rai, ko kuma matattu ne sun wuce, ko kuma wasu bayan Allah ne wanda ba su kusa da ku. Walau sami'u, ko a kaddara sun ji kiran naku, mastajabu lakum, ba za su amsa muku ba, su biya muku bukatunku. Allah kada yake biyan buƙata. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, rana alqiyama za su kafirce ma shirkan da kuke yi da su. Za su ce mu ba mu ba ku, ba mu sa ku ba, ba mu san kuna yi ba. Allah ya ce wannan labari ne na gaskiya. Wala yunabbi'uka mithlu khabir, ba mai baka labarin gaskiya da gaskiya sai Allah masani mai zurfin ilimi. Shi yasa wani waje Allah ya ce innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'u summa du'a idza wallaw mudbirin. Allah ya kwatanta cewa kai ba za ka iya jiyar da matacce ba. Allah ya siffanta su da matattu da kuma kurame, ba za ka iya jiyar da kurma ba idan ya juya, ba za ka iya jiyar da shi ba. Haka su ma sun riga sun yi nisa wajen bauta wani Allah, wajen dogaro ga wani Allah, wajen neman a wajen Allah abin da Allah kadai ke yi. Sun yi nisa, an ba su misali, an karanta musu ayoyi, ga misali na hankali a duniya sun kasa. Kai kai abu, kai ka aje shi, kai ke boyan shi, kai ke ba shi abinci, kai ke mishi hidima, kai ke gadin shi, kuma wai ka ce ya tsare ka. Wannan ƙarshe ne wajen wato bata da rashin hankali. Saboda haka Allah ta'ala yana ganin kowa, yana ganin komai, yana ganin aikin kowa, alkhairi ko shari. Kenan ya zama wa'azi gare mu dukkanin wato ababe na rayuwa wanda ga sanan kewaye da mu, da suke nuni akan wahadaniya, Allah shi kadai ne a cikin mulkin shi, a rububiyya da uluhiyya, sunayen shi da sifofin shi. Mu dogara ga Allah shi kadai, kada mu hada shi da kowa. Bai da kowa, bai da abokin tarayya, bai da wani mai ba da shawara, ba mai kama mishi. Saboda haka ba mai taimakon ka a wajen Allah in ka mutu kana shirka ga Allah, kana kafirci ga Allah. Allah shine mai taimako din. Shi yasa mu yi imani, in mu yi imani sai Allah ya taimake mu. Zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Allah ya ce lalle Allah shine majibincin masu imani, kafirai ba su da majibinci mai taimakon su. Haka Allah ya ce Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah shine wali, kenan majibincin masu imani, yana hidda su daga cikin duhu duhu zuwa haske, duhun kafirci da shirka da jahilci zuwa haske na musulunci da imani, haske na ilimi. Shi yasa Allah ya ce man waki gare su min dunir Rahman, wanda ba Allah ba. Sai Allah ya ce inil kafiruna illa fi gurur. Kafirai kawai ba sa cikin komai sai rudu, su rude kawai, ba san abin da suke ba. Wanda ya san abin da yake ba zai saki Allah ya kama wani ba. Wanda ka kama akwai lokacin da babu shi, akwai za a zo wata rana kuma babu shi, sannan shi ma tashi ta ishe shi. Wanda duka dafa da wata matsala wadda Allah ne kaɗai yake yayewa, ka bincike shi, shi bai da matsala. In bai gaya ma ba, ka bincika can bayan fage, bai da matsaloli da yawa, wasu bukatu wanda bai samu ya biya ba.
Bai da wani abin da ke bata mashi rai? Akwai. Wajen wa yake so? Wajen Allah. Allah shine Allahu Samad, Allah wanda kowa yake nuha da bukatun shi. Kuma ka je ka kauce ma Allah kuma kama wani wanda shi ma wajen Allah yake so, wanda shi ma duk abin da ya kare sai ya ce to in Allah ya yarda. Haka suke, sai sun yi shirka sai su ce kuma Allah ya yarda. To ku za ga tauhidi mana. Allah ta'ala ka shirya da mu. Sai Allah ya ce amman hadha alladhi
أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور.
Allah ya ce amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqahu bal laju fi utuwin wa nufur. Ko kuma wane ne, ko kuma to wane ne wanda zai arzuta ku in amsaka rizqahu, idan Allah ya riƙe arzikin shi. Allah ya ce bal a'a lajju fi utuwin, sun riga sun yi zirhi ne, sun riga sun yi zirhi a cikin taurin kai da fandarewa. Ba wai ba su sani ba, sun sani, kawai sun riga sun yi zirhi ne a cikin taurin kai da fandarewa, sun kiya ne kawai. Amman hadha alladhi yarzuqukum, waye zai arzuta ku? Wa zai ba ku abinci? Wa zai ba ku abin sha? Wa zai ba ku wurin kwanciya? Wa zai ba ku wurin neman abinci? Wa zai ba ku lahiya? Wa zai ba ku zaman lahiya? Duka Allah ne shi kadai. In amsaka rizqahu, in Allah ya riƙe abincin shi, rahamar shi, kyautar shi, waye zai ba ku? Babu. Ba wanda ya sai ce zai ba da, don ba shi ya kasa ba, ba shi ya sama ba. Abincin da kuke ci ba shi ya irin shi ba, shi ma ya tarra shi. Duk abin da kake gani na nema kana mora, babu wanda ya sai ce shi ya yi shi. Ko kafiran farko ba su ce su suka yi ba, sun ce Allah ne ya yi. Wa ke ruwa? Suka ce Allah. Wa ke iska? Allah. Duk abin da ka tambaye su na rubuya sai ce Allah ne. Ba kuma kun san Allah ne ya duniya da abin da ke cikinta, sannan kuma ku bauta ma wani, shi wanda kuke bauta ma me yayi? In Allah ya riƙe arzikin shi, ya hana ku iskan da kuke shaka, ko ya hana ku ruwan sha, rijiyoyi suka kafe, waye zai ba ku? Waye zai ba ku? Sai Allah ya ce bal a'a lajju fi utuwin, sun yi zirhi ne a cikin taurin kai, tsauri, wa nufur, da kuma ƙetare iyaka, taurin kai. Saboda haka kafirai suna kafirce ma Allah ne ba wai dan ba su san gaskiya ba. Allah ta'ala ya musu hankula wanda idan an karanta musu gaskiya sun sani, amma suna ki saboda girman kai, istikbaran fil ardi wa makaru sayyi, saboda makirci da kuma girman kai, suna jin sun bi ƙarfin su bi annabawa, sun bi ƙarfin su bi manzanni, sun bi ƙarfin su saurari wa'azi su yi aiki da shi, sun fi ƙarfin su yi niyyar wani abu a hana su, sun fi ƙarfin su bi shari'a, sai dai abin da suke so su yi, abin da ba sa so su bari shine kawai. Amma wato sun san cewa shari'a musulunci ita ce gaskiya, sun san cewa hukuncin Allah shine hukunci, amma me ya hana su bi? Sun yi zirhi a cikin taurin kai da fandarewa. Saboda haka mu kiyayi girman kai, mu nisanci girman kai, mu nisanci taurin kai, domin yakan sababa ma bawa halaka duniya shi da lahira. Gashi ka san gaskiya sai girman kai ya hana, gashi ka san gaskiya sai taurin kai ya hana, sai tsauri ya hana. Shi ko musulmi so ake zamanto wato munqadun, yana jawowa idan aka ja shi, shine musuluncin. Al-islamu shine al-istislamu lillahi bit-tauhid wal inqiyad lahu bit-ta'a wal khulus min ash-shirk. Shine al-istislam, jawowa. In an ja ki jawo, Allah ya ja ki ko ma'aikin Allah ya ja ki, ki jawo ga wani aiki, ki me kawaya ki yarda, ce samina wa atana, mun ji kuma mun yarda mun bi. Walin qiyad lahu bi ta'a, kuma ka jawo idan aka ja ka wajen wata ibada, sallah, azumi, duk wata ibada, kamar an ja ka ne an ce kai, shikenan sai ka je kai. Sannan ka tube, ka yanke alaƙar duk wani abin da ya shahi shirka, wal khulusu min shirki, duk wani abin da ya shahi hada Allah da wani ka kiyaye shi. Dogaro ga Allah shi kadai, kada a hada shi da kowa, a dogara da wani, a dogara ga Allah. Neman sa'a a wajen Allah ake yin shi.
Neman wani haske a cikin al'amari a wajen Allah ake. Tsoro a wajen Allah ake tsoro, shi kada ake tsoro. Irin tsoro na wato tsoron wani shari ya samu mutum haka, abin da bai da zahiri, bai da wani zahiri. Misali, kana tsoron wani hana arziki, kowa ne ya samu rashin lahiya, wannan Allah ake mashi. Amma tsoron wani abu, mutum mai hadari, ko ya ɗauko wani makami, ko wani mahaukaci, ko wata dabba, wannan Allah ta'ala ya samu kowa shi. Wancan tsoron na mutum babu shi, bai kusa da kai, ba kama san shi ba, ka ji labarin kawai wani wane yana sa arziki ko yana hanawa ko yana kaza, ka ji kana jin tsoron shi. Wannan duka aikin Ubangiji ne, dan adam bai da komai cikin wannan. Saboda haka dai Allah ta'ala shi ke badawa, shi ke hanawa, shi ke tsarewa, shi ke jarabawa, shi ke ba da lafiya, shi ke jarabawa da rashin lafiya. Idan an shiga rashin lafiya kuma shi ake roƙo. Wa idza maridtu fa huwa yashfin. Annabin Allah ya ce idan na yi rashin lafiya, Allah ke ba lafiya. Saboda haka ƙarshe Allah ya ce kawai sun yi zirhi a cikin taurin kai da kuma tsauri. Allah ta'ala ka shirya da mu. Sai Allah yake cewa:
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم؟
Allah ta'ala ya ce: afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahada, shin yanzu wanda ke tafiya a kife akan fuskar shi shine mafi shari'a, amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, ko wanda yake tafiya a daidai a meke akan tafarki mai kakke? Da wanda ke duke a kife yana tafiya akan fuskar shi, da wanda ke tafiya a meke ya bi hanya zam ba karkacewa, wane ne ke kan shari'a? Wa ke kan tafarki mai kakke? Nan Allah ta'ala ya buga misalin mumini da kafiri. Shi kafiri rayuwar shi kamar yadda ka san wanda ke tafiya kan fuskar shi ne, ya sinne, bai san inda ya sa gaba ba, zai iya kai ma komai karo, zai iya kauce ma hanya. Kana tafiya ga hanya sai ka duke kana kallon ƙawahunka, lokacin da za ka fadawa cikin wani abu baka sani ba, lokacin za ka kai ma wani abu karo ko wata dabba ko wani abin hawa baka sani ba, lokacin za ka tsallaka hanya baka san me ke tahowa ba, kana cikin hadari domin ka sinne kanka. Shine kafirin da ke rayuwa cikin kafirci, babu wahayi, babin shari'a, babu alkur'ani, bai bin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi ko musulmi shine wanda zai kalla ya ga hanya, yana tafiya yana kallon hanya iya ganin shi, kuma yana kallon gaban shi, yana kallon inda yake takawa, yana kallon gaban shi, zai tsallaka da duba dama da hagu. Da shi da wannan wake kan daidai? To kafiri wannan shine misalin shi. Shi kuma mumini shine misalin shi wannan hanya shine alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Don wanda ke rayuwa a bisa fadakarwa ta alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wannan tahiya ne yake akan mai kakkiyar hanya, yana kallon ko ina, yana ganin ko ina, kuma cikin haske yake taya. Shi kuma wanda ke taya akan wani tsari wanda ba na Allah ba, ko ya kafirce ma Allah kwata-kwata yake shirka, ko kuma a'a bauta Allah dan a baki ne kwata-kwata, ba ruwan shi da wani abin da ya shafi hukunce-hukuncen Ubangiji, to yana tahiya a sunna ne kuma a cikin duhu. Waye zai kai? Da mutumin da ya buga mota nan cikin dare cikin duhu ya kama hanya ya ce zan je Maradi, ko mota nan ba ta da fitila ko guda, yana gudu, kuma akwai kwanoni dama da hagu, akwai dabbobi suna yawo cikin dare, raƙuma da sauransu, akwai wasu motocin da suke tahowa su ma. Da mutumin da kuma motar shi da hitila da kome yana ganin gaban shi, waye zai je lahiya? Wancan zai je lahiya, tunda shi yana ganin gaban shi, shi kuma wannan bai ganin gaban shi. To shine mutumin da ke rayuwa a bisa alkur'ani, a bisa hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, rayuwa ce cikin haske. Ya san haƙoƙin Allah zai tsare gwargwado, ya san haƙoƙin bayin Allah zai tsare, tun daga haƙoƙin iyaye zai ƙoƙari ya kiyaye, haƙoƙin yaya za a kiyaye, haƙoƙin zamantakewa ta auratayya za a kiyaye, haƙoƙin alaƙa ta makwataka za a kiyaye. Shine rayuwa cikin haske kenan, ka san haƙƙin kowa ka tsare gwargwado.
Shi kuma wanda bai da shari'a, ba ruwan shi da Alkur'ani, ba ruwan shi da hadisi, rayuwa ce cikin duhu, ya taka haƙƙin wancan, ya ci haƙƙin wancan. Akwai wanda uwayen ma suke kashewa, wani ya bugi uwayen. Ba a magana wasu ɗan uwa ko mata aure ko wani abu, uwayen ma sai ya buge su, saboda babu shari'a, bai san Alkur'ani ba, ba ruwan shi da hadisi, komai daidai ne a wajen shi, in dai ta raya mashi kawai shikenan. Musamman ma yana shan ƙwaya, Allah ya ce kar a sha, tunda ya sha hankali ya bace, kowane ta'addanci sai ya yi. To yanzu da wannan da wancan ana hada su? Ba za a hada su ba. Irin wannan suna da yawa cikin Alkur'ani, misalai irin wannan. Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika huwa al-haqqu kaman huwa a'ma? Allah ya ce innama yatadhakkaru ulul albab. Yanzu wanda ya san cewa abin da muka saukar maka da shi na Alkur'ani na wahayi daga wajen Ubangijinka shine gaskiya, shi ya kamata a bi a rayuwa ta duniya da ta addini, zai zama daidai kawan makaho wanda ya makamce ba shi ba Alkur'ani. Allah ya ce mashi makaho saboda ba shi ba shari'a, ba ruwan shi da shari'a. Ilahahu hawahu, Allah shi zuciyar shi. Allah ya ce inna ma yatazakkaru ulul albab, masu tunani.